Sata, ka ɗauki kayan wani ba naka ba, kai fa ka ɓoye naka kuma kana jin ciwo in an ɗauki naka, amma ka ƙemashe ƙyamas, ka sa hannu ka ɗauki kayan wani ka je ka yi amfani da shi, ko kuɗin wani saboda ya biyo ta ofishinka. Ko ka zalunci wani ta hanyar kasuwanci da kuɗinsa fa ya zo yana neman abu mai kyau, ka ƙarfe kuɗinsa mai kyau ka bashi abu mummuna. Ka tara kuɗi ka gina gidaje masu tsada, ka hau mota mai tsada, amma ba zai hana mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ka ba. Yanzu wanda zai je ya ɗauki kayan wani, me zai ce wa Allah? Ka san masifar ɗaukan kayan wani? Har duniya ta tashi istighfari baya yafi kayan wani. Kar wani ya ɗauka wai in ya saci kayan wani zai je ta astaghfirullah a gaban Allah a masallaci, Allah ya yafe masa, wallahi sai ka maida. To wannan sai yake nuna mana ku tsaya sosai ku lura irin yaran da muke da su, samari matasan da muke da su, irin abin da muke kyankyashewa a ƙasar nan. Shine ka san me ya faru? An raba su da Allah ne. Ba a ƙulla alaƙarsu da addini ba a masallatansu, a gidajensu. Zama suke a unguwa kawai, suna ganin addini kawai rashin aikin yi ne kawai, ba sa sauraron malamai, ba sa jin wa'azi, ƙur'anin ma ba a fassara musu, ba a kaza, ba a kaza. Yanzu kai kana zagin wani a hukumance ya zama ɓarawo saboda gwamna ne ko sanata, ya zama ɓarawo, an ba shi aikin mutane talakawa ya cinye kuɗin, sunansa mai ɓarawo. To kai ma kuma ka samu dama, to ka je kana ɓaɓɓake shagunan wasu, kana sata. Mai gida ɓarawo, matar gida matar aure ita ma ɓarauniya, yara matasan gida ɓarayi, a fili ana ɗaukan su a yi, a fili ana ɗaukan su a bidiyo.